Shirya. Ɗazu na ce ɗaura aure an ka taro gaba sai Bello ya ce a'a, ba magana sai Bello ya ba, ku shirya za mu taimaka mu waɗancan 'yan iska. Matasa, ku shirya. Ku shirya. Duk wanda adda abin sai suwa, wanda adda ba shi ya sai suwa ya ce so bindiga. Wanda adda mota ya sai suwa. Yanzu bindiga wallahi ta yi mota muhimmanci gare mu. Don kariyar mutuncin mu da mutuncin iyalinmu da addinin mu.
A wannan bidiyon ne Sheikh Malam Bello Yabo ya fusata dangane da ta'addancin 'yan bindiga a arewa maso yamma. Sheikh Bello Yabo ya bayyana aniyarsa na tashi tukuru domin ganin ya kawo ƙarshen ta'addancin 'yan bindiga a yankin arewa. Sheikh Bello Yabo dai tun daga farko dai ya fara bayyana wa gwamnati cewa ta yi ƙoƙarin ganin ta magance wannan matsala. A yanda ya ga al'amarin na ci gaba da rancaɓewa, tuni dai Bello Yabon ya fara sauya ra'ayi. Ya fara yi wa almajirai da mabiya matasa kan cewa su mallaki makamin da za su shiga daji domin ganin sun kwato 'yancinsu daga hannun miyagun mutane da suke karar da rayuwarsu da na matansu da 'ya'yansu. Sheikh Bello Yabo shahararren malami ne wanda yake da matuƙar zafi ga gwamnati. Kasantuwar cewa yana da zafin ne yasa duk kowace gwamnati ta zo takan yi taka tsantsan da sha'aninsa. Babu wata gwamnati da ta zo face Bello Yabo sai da ya soki sha'anin tsarin mulkinta. Yana ɗaya daga cikin malamai tilo a arewa wanda ake jin sautansa a sadda matsala ta faru, kuma yana ayyanar da manufarsa babu tsoro. Wannan al'amari da Sheikh Bello Yabo ya bayyana ya matuƙar harzuka matasa. Bisa ga alama kuma wannan shirye-shirye da fara kankama, yayin da wasu fa ke tunanin fara mallakan makamin da za su kare kansu. Ana ganin cewa irin wannan wa'azin shi mutane ke buƙata domin sun bayar da amana a hannun waɗanda ba su da amana. An ci amana ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ya rage wa duk wanda yake zaune a Najeriya ko yankin da ke da matsala da tsaro ya mallaki abin da zai kare kansa, domin gwamnati ta gaza wajen kare sa. Za mu tada ku da wannan jawabi na Sheikh Bello Yabo domin ku ji cikakken jawabi da ya yi da kuma saƙo da ya aika wa matasa. Wannan jawabi nasa kusan shine karo na uku tun bayan bayyanan bidiyon Bello Turji sadda suka ƙona motocin sojoji. Sheikh Bello Yabo ya bayyana cewa abin da ake yadawa ma a kansa na ce an yi garkuwa da shi, ya ce ƙarya ne ake yadawa, ba dan ya fi ƙarfin a yi garkuwa da shi ba, sai dai ya ce shi dama abin da yake jira shine ya fito na fito da 'yan bindiga ko su ko shi.
Mallamai ko ma'ana za su shiga ƙaho wando guda da musu muka yi a samu wandon da bai da ƙafa. Mu wallahi ba gyaran ta muka ba da ba, sun muka yi tarunkun mu a ce gaba ɗai. A yi a cakwama. Zama haka ni na rance da Allah ban san amfanin zama haka ba. In dai haka za mu ci gaba da rayuwa, to wallahi ta ƙare yau wallahi yayi. In dai haka za mu ci gaba da rayuwa, a iskan ma gidanka, a wulaƙanta iyalinka, kuma ka biya kuɗi, wallahi da haka gara ta yi lahira. Ni wallahi Allah ya sani iya gaskiya ta kenan. Na rantse da Allah da a ci gaba da zama haka, ni na haison ba ni duniya. Don haka ni hanya nika biɗa inda za a haɗuwa a yi a cakwama. Ba magana asas in kunji kuma ko yau dai ni mutu, alhamdulillah, duk abin da bil adama kai duniya na yi. Na wuce mutuwar wabi sai dai ta ƙarin kwana. Yau ban mutuwa a ce uwar Bello ta yi wabin, sai dai a ce kwanan Bello ya sun ƙare, don na isa mutuwa. Na san lokacin da bani da gemu, hakkaran gemu sun ka fara fitowa. An yi lokacin da turare ni ce mi ka sa gemu ya fito, an ka ce turare. Turare nake shafa ma haɓata don gemu ya fito. Gemu ya fito yana na yan kara haka, da yan kara daɗa hayyar taru, hayyar zanduguzum ya zan baki kirin, ban da kare ko guda fari. Yau ga ne yau na waye gari ban da kare ko guda baki. Duk ya koma fari, alaman mi kenan? Alaman mutuwa. Don haka mai biya ka tare tsada, mun riga mun shirya. Wanda ya tashi ya taho mu tafi. Kun ji, amma ina muku wasiya, wallahi zama haka ba yayi. Da fitowa da zama cikin kaskanci gara mutuwa cikin karama. Da ɗan ƙwairo ka da wulakanci gara shahada ga musulmi, don ba ila ne ba ko? To wallahi zama haka bai yi muna. An wulaƙanta mu, an wulaƙanta iyalanmu, an wulaƙanta addininmu.
Yau in wani wanda ba musulmi ba ya ce ga abin da musulmi ke, wace amsa zaka ba su a matsayin ka na musulmi? Akwai kariyar da zaka bai? Dole abin ya shafi don musulmi ne ke yi. Kuma wa suke wa? Mafi yawan waɗanda suke wa musulmi ƴan uwansu. In ka ga wanda ba musulmi ya shigo, kaddara ɗaya ce, amma dai target ɗinsu musulmi ƴan uwansu. Shi a bakin cikin mu. Sannan kuma bakin cikin mu ƴan kabilar muna ke yi. Can da wata an ka ce armed, suwa an ka sani da armed robbery? Wasu ƴan ƙabilu, wata ƙabila ce ita an ka sani da armed robbery. Amma ya an ka ce banditry, su wane ne? Ƴan uwanmu ne Fulani, ko ka so ko kar ka so, Fulani su ne bandits. Don haka muna kwana da bakin ciki ko ba mu kwana da bakin ciki? Ko ba mu komai sun lalata mana addini. Musulmi ne ke yi bandits ɗin nan, duk musulmi ne. Haka ake cewa. Akwai da cewa a'a. Sannan kuma musulmi Fulani. Yau babban abin bakin ciki, ku diba yadda annan su waɗannan 'yan iskan Fulani sun jawo zagi, zagi bai tsaya gare su, Mujaddadi Dan Fodiyo annan ana zagi saboda su. Kuna kallon social media? Dan Fodiyo annan ana zagi saboda su. Ai kakansu, ai gado sun kai, ai kakansu ya koya musu ta'addanci. Ai shi ne kasurgumin ɗan ta'adda. Ku saurara abin yanzu, waɗannan inda 'ya'yan halal ne, ko saboda zagin da aka wa Dan Fodiyo bai kamata su ji kunya su kama kansu ba. Kun ja mu bayan Allah, kun ja mu zagi. Sun yi alheri, kun zo kun lalata. Don haka wallahi ga karon ga ko mu ko su. Maganar sassabtawa ba maganar sassabtawa. A fito duk wanda ya kamata a yi, a fito a yi. Ɗazu nika gani wai wani gari cikin Zamfara an aza musu tara miliyan 50. To an zo an roƙa ranka ya daɗe don Allah, wai ɓarawo aka ce, ni wallahi yana cikin abin da ka ɓata mai rai, a ce ɓarawo ranka ya daɗe. Yaushe ɓarawo ya zan ranka ya daɗe? Akwai kaskanci ga ɗan adam kamar ya zan ɓarawo? Ɓarawo wanda girma an ga ɓarawo. To ya za a yi ɓarawo ya zan ranka ya daɗe? Kuna zuzuta su. To an zo an roƙa ranka ya daɗe don Allah ya mana sauƙi, wai yanzu ranka ya daɗe ya yi sauƙi, ya mai sa miliyan 30. To ni kiran da nika ga wannan gari, kada su ba da kuɗin biyar. In ma tare miliyan 50 an ka ce yanzu an yi musu sauƙi miliyan 30, kan ku ba da ko naira 30 ku ba su. In dai kuna iya tara miliyan 30, don girman Allah ina roƙon ku, ku ɗauki miliyan ɗin nan 30 ku ba ƴan uwan ku a sayo muku bindigogi a aji. Ku ce shege abai ta kuna jiran su. Amma yanzu ana iya tara miliyan 30 a ɗauka a basu. Ba, ko na gode fa ba a ce muku. Sannan tun da kun nuna musu kuna da kuɗi, kwana biyu kwana uku kuma a sake rubuta ku kuma ba da 20. Shikenan sun mai ku ATM. Na yi hira da wani basarake cikin sarakunan gabashin Sokoto, ya ce wallahi akwai ƙauyukan da ko kaza babu cikin ƙauyen nan. Kaza. Duk abin da an bisa sun zo sun kame. Saura an sai suwa an tara kuɗi an ta kai musu. Akwai ƙauyuka da yawa waɗanda kaza wannan babu cikin ƙauyen nan. Kuma wai akwai gwamnati, wai akwai shugaban ƙasa, akwai ministocin tsaro, akwai chief of defense staff, hafsan hafsoshin sojoji, ga sojoji nan kowace bariki, me amfanin su? Me amfanin su? Wasu 'yan iska suna samun 'yan Najeriya tara, tara kuɗi, kuna zaune, kuna shan shayi. Nan kai magana ku cewa da su a kawo hitina. Wannan ita zaman lafiya ce? Don haka in dai wannan shi a zaman lafiya, to mu mun gaji da wannan zaman lafiya. Mu yanzu hargitsi muka so. Hargitsi muka so. Don haka ku tai ku shirya. Ɗazu na ce ɗaura aure an ka taro gaba sai Bello ya ce a'a, ba magana sai Bello ya ba. Ku shirya za mu ce mu kamo waɗancan 'yan iska. Matasa ku shirya. Ku shirya. Duk wanda adda abin sai suwa, wanda adda mashin ya sai suwa ya ce ya sayo bindiga. Wanda adda mota ya sai suwa. Yanzu bindiga wallahi ta fi mota muhimmanci gare mu. Don kariyar mutuncin mu da mutuncin iyalin mu da addinin mu. Wannan wulakanci ya yi mana yawa. Wulakanci ya yi mana yawa, ina maimaita, wulakanci ya yi mana yawa. Wa'annan duk makaryata ne. Wanda kun ga akwai wani makaryaci mai kakin ƙarya, mai kakin banza, makaryaci. Kafin damana ta tsaya, ya ce bana duk talaka su fito su yi noma, za a ba su tsaro. To ga damana yanzu ban kwana take, ina tsaro yake? Makaryacin banza. Makaryata. Su fito, talaka su fito su yi noma, za a ba su tsaro. To ina tsaron yake? Ina tsaron da kun ka ba su? Don haka ba da gaske suke yi ba.
Ba da gaske suke yi ba. Don haka wajibin ku na ku tashi ku kare kanunku. Wallahi ku tashi bi zuwa biɗan makami. Wallahi kun ji na ce muku wallahi, wallahi ku tashi zuwa biɗan makami. Na rance da Allah babu wulakancin da ya a iskan ma cikin gidanka a muzanta ka, a muzanta iyalinka gaba gare ka. Na ba ku labarin wani bawan Allah ya ɗauko mata ta da ‘ya'ya nai. An ka tare su, an ka ce su fito, sun ka fito. Waɗannan fa, ya ce wannan mata ta ce, waɗannan ‘ya'yana ne. Wannan babban ya ce shine babban ɗana. Sai an kashe toke, an kace ma uwar. Toke za mu baki zaɓi biyu, ki zaɓi wanda kike so. Wannan ba fira ba ce, reality da ya faru. Za mu baki zaɓi biyu. Ko dai mu gundula hannuwa biyu na mijinki, mu sare hannuwan. Laifin me yayi? Laifin me yayi? Ba ku nika tambaya ba, Tinubu nika tambaya. Laifin me yayi da za a gundule mai hannuwa kada shugaban ƙasa? Me a uhanin zaɓen da an kai ba Tinubu? Me a wani zaɓen ka? Ina chief of army staff? Me a uhanin zaman ka chief of army staff? Ina hafsoshin Najeriya, kana aikin me? An ka ce ta zaɓa ita matan nan, ko dai a gundule ma mijinta hannuwa biyu, a sare hannuwan biyu gaba ɗaya a gundule su, ko kuma shi wannan ɗan nata ya kwana da ita. Ɗanta ya kwana da ita, kuma gaban mijinta gaban sauran ɗaya zai kwana da ita. Ta fashe da kuka, an ce ba magana kuka ba ne, dole ki ɗauki guda. Dole ki ɗauki guda. Haka ta zaɓi ɗanta ya kwana da ita. Kuma abin da ya faru kenan, ɗanta ya kwana da ita gaban mijin gaban sauran ɗaya. Ɗanta na cikin ta ya kwana da ita. Kuma bai san an ka sake su ba, an ka gargaɗa su. Shi yasa na ganin lahin mutane. Eh? Yanzu tun da an yi musu wannan wulakanci bai kamata a sake su ba. Kuma an ka gargaɗa su, an ka tayar su daji, sai da an ka yi sai sai kuma aka kai kuɗi sannan an ka sako su. To yanzu an sako su. Ita uwar ba ta iya kallon ɗan, ɗan bai iya kallon uwar. Don haka dole ɗan ya bar gidan. To yanzu me uwa na ɗa'ar da sun ka yi? Ɗan iska aka wa ɗa'a? Ɗan iska, mashayi, ɗan banza, ‘ya'yan banza, haihuwar banza, haihuwar wayoni Allah aka wa ɗa'a. In an ka ce hau mashin ka ce ba hawa. Ka yi wa da ni jiya, ni ce kaka. Ce baka hawa. Su halbe ka nan su wuce, ya fi ma bisa ga su ɗauke ka, a ce an wulakanta ka, bayan an wulakanta ka, a ce ma ‘yan uwa su kawo kuɗi, a sai da duk abin da ka sai suwa, a kai musu kuɗi kuma su kashe ka. So nawa aka kai kuɗin kuma sun kashe mutum? Sarkin Gobir miliyan 60 an kai da mashin biyar. Kowane mashin miliyan 1,700,000 yake. Da me wani wayan kuɗi da aka kai? Baƙin ciki bisa baƙin ciki. Inda ya yi tsayi da nan waɗannan sun ka halbe shi bai tona asiri ba. Shi kenan a zuwa ɗauki gawa ce a yi mata sallah daidai da gawar sun ƙi basuwa. Kuma sun a miliyan 60. Don haka duk wanda aka ce mai hawa ba shi ya ci bai hawa. Ƙato na ƙato haƙi in ni aka nemi taimakon Allah ka kai gare shi. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi, hadisi sahihi. Da ɗaya wani bai soki hadisin nan ba. Wani ya zo ce manzon Allah, ya Rasulullahi, wani ya zo yana neman ya karɓi dukiyata. Manzon Allah ya ce kada ka bashi dukiyarka. Kada ka bashi. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka bashi dukiyarka. Yace to in ya yaƙe ni fa, ya ce kai ma ka yaƙe shi. In ya kashe ni fa, ya ce ka yi shahada. Duk musulmi admission zuwa aljanna. To kana nan kana munki munki, ka bi ƴan iska shaggu su ɗaure ka su ba ka kashi kuma su amshi kuɗin kuma aka shiga. In kuke saka kawa gudu. Yace in ya kashe ni fa, in ya yaƙe ni ya ce ka yaƙai, in ya kashe ni fa ya ce ka shahada. Direct admission zuwa aljanna. To in ni kashe ni ya ce ka ya shiga wuta. Kayan kan bai tikiti zuwa wuta. To bayan wannan hadisi da wani dalili wani zai zuwa ya ce kawo kuɗi ka ɗauka kuɗi ka kasuwa kana makaranta, da wani dalili? Ka kawo kuɗi, ubanka ya kawo kuɗi. An ki kawo kuɗi. In ubanka ya kawo su. An ki kawo kuɗi. Amma kun lalace, kun koma kan masu cin nama aladai. Kun tashi da al'ummar, wallahi ba a san musulmi da tsoro ba. Wallahi musulmi ba matsorata ba ne. Khalid ibn al-Walid, Allah shi kare yadda gare shi. Bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai wasu mutanen ƙauye shiga addini da bayan sun ka ridda, sun ka ce da su akan annabi sun ka shiga, don haka sun fita.
Sun ka ridda, Abubakar ya ce babu zama, an kawa Abubakar baya. Ya ce babu zama. Da wa Sayyidina Abubakar ya fara, da 'yan ridda ya fara yaƙi wa'annan ridda. Daga cikin wa'anda na ridda akwai Musailamatul Kazzab. Musailama dama shi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun manzon Allah na kazzab. Ƙarshe manzon Allah ya kira shi, an ka zo an kai mai wa'azi, ya ce ya tuba. Ya tuba, shi tuban muzuru ce. Manzon Allah, Allah na manzon Allah wafaci sai ya tadda tuba. Ya ce to shikenan yanzu wallahi sai ya tadda da'awa ta manzanci. Ana nan kasan ƙarya yadda take ta haiko bi samun jama'a. Ya ko samu magoya baya wajen mutum 10,000. Sun ka ce sun ka fere mai daji, sun ka yi gari, ya samu ta hadiqatul rahman, gonar Allah mai rahama. Don haka yanzu ga manzon Allah Musailama shikenan kuma ya samu magoya baya wajen mutum 10,000. Sai da Abubakar ya ce aje a yaƙe su. Da an ka zo yaƙe su, ko da an ka zo sun yi ganuwa, sun yi gina mai tsawo, ba ta fasuwa, ba ta ƙetaruwa. Sannan sun ka sa maharba sun ka rufe garinsu, sun ka sa maharba ruwan kibo ɗaya aka yi. Ya zan ko kusa ga ganuwa ko kusa ga gina ba a iya yi. An kai kwana da kwanaki ana dubara yadda za a shiga wannan garin nasu, ya gagara. Sai an ka ce a koma. Khalid ibn Walid ya ce a koma ina? Ya ce wallahi sai mun shiga garin nan. Ce mu koma ina? Ko ina ba a komawa. Sojojin Allah ka hitowa su koma. Ya ce a samu zarata waɗanda ka iya ba Allah rayuwarsu, waɗanda ka iya isa inda katangar take. Me za a yi? Yace ku aji takubban ku, ba yaƙi za ku yi ba. Masu isa, masu iya isa sun ka ce ga su. An ka samu ya jiya sun ka ce, ya ce abin ɗaya ga su ɗaukai su jefa ciki. Shi ɗai an ka jefa cikin mutum 10,000. Balle ku tsaya kuna tsoron ƴan iska mashaya wanda komai ba su iya sai an musu allurar fanta ta kashe musu jiki, sun yi shaye-shaye, wanda ya ce ɗaya ka sa ka buge kai ko kulli ka kai mai wani ne kamin gaye. Eh, mashaya mallan, kuna tsoron mashaya yau ba jiki da kuma ga kuɗi ga su ga su ga zo ga lokacin nan an ka zo an ka fatattake su, an kashe Musailama. To jama'a, irin abin da shi an ba ku iya yi, magabatanmu ne suwa an ka ce mai koyi da su ba su ba. To don me kuka zama matsorata? Don me? Wallahi musulmi ba ga tsoro ba, babu tsoro ga musulmi. In za ana yaƙi ba ku ganin har da mata ake fita, ba wai don su yi yaƙi ba, don su taimaka mu waɗanda an kawa rauni su ɗauko su ruwa. Amma wata rana in ta ɓaci ba a ganin ɗamara suka yi mata a yi gwagwagwa da su. Mata sun kai yaƙi balle ku da tsohon lundun lundun kamar tuluna, amma kuna tsoro. Shi da tsoye, kai da tsoye naka ma kila ya hina shi girma, amma kana tsoro ne, to ba wani tsoyonka. Don haka wallahi waɗannan ƴan iska sai an hito an yi gwagwagwa da su. Kuma wallahi mu shi an manuhan mu, wallahi mu shi an manuhan mu a hito yanzu a yi ba ta kashi. Ya yi muna masu mutuwa shegantaka ta yi mana yawa taku. Koma kamar su in koma mace duk duniya ga iya mai san mace duniya. Balle ku zanna a mai ku mata. A ce a sai da wanga, a sai da gonar gado, a sai da gidan da yake ciki, a ce a kai ma shege kuɗi. Kan ku koma kai ma kowa kuɗi. Kowa kan ku koma kai ma kuɗi. In an tara kuɗi a ce a sau bindiga. To a ce a sau bindigogi. Don haka mu yanzu ba ma maganar su taho muka yi, maganar mu iskan musu cikin dajin nan muka yi. Cikin dajin nan muka sun mu iskan musu a yi a cakwama. Mai rabon ganin baɗi ya gani. In mun mutu sauran waɗanda an da rai, to mun buɗe musu hanya su yi rayuwa cikin salama, su yi rayuwa cikin mutunci. Amma mu zauna da mu da ƴan uwanmu da uwayenmu da matanmu da ɗiyanmu hakan ga cikin rayuwa ta fargaba, ta gaskanci, wallahi ba ta da wani amfani. Don ku bari irin mu da mun riga mun tashi da aiki, sai mu shiga gaba. In an kashe mu, ku da an da sauran rayuwa, shi ka damu da bindiga ce kai mai bugu. Da rayuwa cikin kaskanci gara mutuwa cikin bisa karama, mutuwa cikin karama. Kai mai bugu, ka kada da bindigogin da annan tare, kai mai bugu. In ya halbe kai shahada.
Hadisi ya tabbata, manzon Allah ya ce duk wanda an kashe yana wanda an ka zalunta yayi shahada. Shahada ce. Wanda an kashe wurin kariyar addininsa yayi shahada. Wanda aka kashe wurin kariyar rayuwarsa yayi shahada. Wanda aka kashe wurin kariyar mutuncin iyalinsa yayi shahada. Wanda aka kashe wurin kariyar dukiyarsa duk yayi, duk shahada ce. Ga kuna kuna gudun shahada. Ka ɗauki kuɗi ka ba shege. Shege ɗan iska ka ba shi kuɗi. To mu tafi. Sannan da jin rigima ko kuma makwabta ku hito, amma banda ni, ni in kun ka ji rigima kar ku hito. Ka kowa ya hito, ku banni da su. Wallahi ni ina da waɗanda za su koran min su. Kaji. Za mu gwada musu wanda Abdullahi ya buga karo. Don haka a tanadi makamai, komi an gare ka, kakka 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 ninnawa, a tai a sai a sau makami a aji. In ta hiya ta kama sai cikin mota. Tun ina SA 406 ta SA, wata rana duk inda mazauni yake adda ce. Wata rana mance, to in zan ba da wankin ta akai min kawo, sai na cire addunan, sai nin mance, sai nin ba su hadisi akai wurin wanki. Da aka kai wurin wanki, ana inda duk an ka ɗauke shi ga adda, a ɗauke shi ga adda. Wanga mota wane ne? A kira 'yan sanda. Sai an kace ta mallam Bello ya mutu, an kace to wallahi inda kan ba tashi ta ba, wallahi da mun kira 'yan sanda, don wanga mota akwai hadari gare ta. Tace ku kira 'yan sanda. Akwai dokar ta hana mai aji adda cikin mota. Rasa ta muku dawo ice ku kira gora, ba ɗan sanda ba. Wace doka ce ba aji adda cikin mota? Kuma ko ina da inda direba yake da gidan gaba da ba da tsakiya da ina, wacce doka ta Najeriya ce ka aji adda cikin mota? Nan ba mun yi lokacin da tabarmin nan, lokacin nan babu katangar can, ga hili muka sallah, bamu da masallaci. Abin ga tabarmi daban, tabar adda tahiya ni kara ni so dame na adda. An yi haka nan ko ba a yi ba? Wallahi ni da ɗaya ɗan adam bai tadda min hankali ba, don ina da magani ne. Ni abin da na ajiye rayuwa guda gare ita gare shi, to da ni da shi shige ya fasa. Ni te kara ni yau dame adda, tabarma gare su ta su addunan tabarma a gare su. An ka zo an kashe, sannan nan ga filin ga muka sallaba wa masallaci. Lokacin nan an ɗauko yanwa da yanwa da yanwa suna terrorism ɗin. Kun taɓa ganin sun taho nan? Don haka an ka shimfiɗa tabarmin sallah, sai a hankaɗa ƙarƙashin kowace tabarma, a hankaɗa a sa adda. Ma'ana in an ka taho ya kashe ka. Muka bari ko karatu muka bari saboda wani shege. Ha? Ko gwamnati na iya hana mana wa'azin ga balle wani? To, na ce shege abba ya taho ba, kura ta san kada wuri ya kwana. Ku maza, ku koma mata, tsoro, shi kenan tsoro ya kashe ku, jiki da makarkata, wala ga washi da baka su taho mana, rayuwa nawa gare su. A samu duwatsu a tare duwatsu suna taho a yi musu a cire kwai, Allahu akbar, sai ka jefa. Mutanen Afghanistan da sun kai yaƙi da Rasha, Rasha lokacin tana cikin super powers ba. Duk makamin duniya Rasha ta mallakai. Afghanistan komi ba su da, ba wanda lokaci da sun kai yaƙi da America ba. Na Afghanistan sannan ba su kowaye ba. Duwatsu suka ɗauka su samu jirgi su ce Allahu akbar, suna jiwa mai duki sai ya kama da wuta. Don da Allahu akbar ya tafi. Balle ba a ji tsoron Rasha, balle waɗannan ƴan iska ƙawayawa, ɗiyan ƙawayawa, jahilai ɗan jahilai, ku zo da muku da hankali. To Allah ya shirya da mu. To mu ce ga karatu. Yace wa anil Ma'rur ibn Suwaid radiyallahu anhu qala.
Wannan jawabai da Sheikh Bello Yabo yana daga cikin jawaban da dama malamai suke tsoron yin ta, amma babu wani al'amari a cikin ta ba gaskiya ba. Domin duk wani al'amari da ya kamata mu fahimta dangane da cin amanan mutane da ake dangane da tsaro, wanda ya wajaba su tashi su neman ma kansu mafita da kansu, kamar yadda suke neman ma kansu mafita ta hanyar lafiyarsu da kuma abincin da za su ci, ya wajaba su nema mafita dangane da abin da za su rayu. Domin duk wani abin da yake ɓoye dai ya fito fili. Muna iya gane wannan ta hanyar maganganun gwamnoni guda biyu da abin ya matsa a jihar su, kirin gwamnan Zamfara da kuma gwamnan jihar Katsina. Gwamnan Zamfara dai ya bayyana irin yadda ake cin amanan al'umma dangane da tsare rayuwarsu. Ya bayyana cewa ma wasu lokuta ma an sha zuwa a ɗauke sojoji daga guraren da ya kamata su tsare rayukan mutane, ko kuma ya yi umarni a je a kai hari wani guri da aka san akwai maɓoyan 'yan bindiga ne, Sai ka ga an ba da umarni daga sama an hana sojojin zuwa wajen. Sannan ya bayyana cewa wannan al'amari ya sha faruwa ba ɗaya ba biyu ba. Wannan ya bayyana shi ne a wani hira da aka yi da shi da manema labarai. Sannan gwamnan Katsina shi ma ya biyo bayansa da jawabai, a inda shi ma ya bayyana cewa kwata-kwata ma fa sojojin Najeriya da jami'an tsaron ta baki ɗaya ba su iya kawo miliyan 1. Ce ta yaya wa'innan mutane za su kare rayukan mutane? Inda ya bayyana cewa dole mutane in suna son tsira kowanne fa ya tashi ya kare kansa. Shi kuma ya alkawarin zai ba su makami domin su kare kansu. Wannan al'amari shine ake tunanin hanyar da za a iya bi domin ganin an magance wannan matsala. Amma muna da tabbacin cewa idan an tsaya jiran gwamnati, mutane za su ci gaba da ɗanɗanon kuɗansu hannun 'yan bindiga. Ƙarshe ma dai zai zamanto cewa 'yan bindigan sun fi iko fiye da gwamnatin jiha. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake ganin Bello Yabo yake irin wannan zafin da umarnin. Kuma ko dokar ƙasa ma bata hana buƙatar mallakar makamin kare kai da kai ba. Wannan ya nuna cewa ko menene a ƙasar nan talaka yana da buƙata sai ya siya ko kuma ya neman makansa, in ba haka ba rayuwar shi tana cikin hatsari. Allah muke roƙo ya tsare mu, ya tsare mana rayuwar mu.